الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka domin gabatar da gagarumar ibada ta sallar Juma'a. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala da ya karɓa mana. Kuma wannan ita ce Juma'a ta farko da ta biyo bayan a wato ƙarewar watan Ramadana, wanda jiya aka gabatar da sallah a sallah ta ƙaramar sallah. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya karɓi ibadojinmu da muka gabata a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya sa mun shiga cikin list ɗin waɗanda Allah yake so kuma ya yarda da su, ya yanta su. Addu'o'inmu da muka yi, Ubangiji Ta'ala ya karɓa mana. Kuma abin da ya rage na rayuwarmu, Ubangiji Ta'ala ya sa albarka a ciki. Lalle ya ‘yan uwa musulmi, riskar watan Ramadan falala ce gagaruma ƙwarai da gaske ga duk wanda Allah ya bashi wannan dama. Don haka lalle mu gode wa Allah subhanahu wataala akan haka. Shi yasa ma nake son tunatar da kaina da mai saurare na wani hadisi guda ɗaya da yake nuni ƙwarai da gaske game da falalar riskar watan Ramadana. Shine hadisin nan na Talha ibn Ubaidillah, Allah ya kare yadda a gare shi. Wanda Talha ibn Ubaidillah yana daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna, yana cikin sahabbai guda 10 wanda lokaci guda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu bishara da gidan aljanna. Kuma hadithin yana cikin Sunan na Ibn Majah, haka ma Imam Ahmad a cikin Musnad shi ma ya fitar da shi, kuma Sheikh Albani ya sahaha shi ingancin wannan hadithi ne. Abu Talha yake ba mu labari, ya ce akwai waɗansu mutane guda biyu 'yan gari ɗaya da suka zo suka musulunta a gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan sun musulunta, sun karɓi kalmar shahada a rana ɗaya, a lokaci ɗaya tare, to sai kuma suka ci gaba da zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam domin su koyi Qur'ani, su koyi sunna, yadda za su gyara ibadunsu. To amma Talha ibn Ubaidillah ya ce waɗannan mutanen guda biyu, to sai aka lura ɗayansu ya fi ɗayan kazar-kazar da ijtihadi da dagewa wajen ibada da ƙoƙari, ya ɗara ɗaya. Wannan ma ta sa ana nan sai wani yaƙi ya taso. To sai manzo Allah, saboda ya lura da wannan yana da kazar-kazar sosai, manzo Allah ya sa shi cikin sojoji da za su je yaƙin musulunci, za su je jihadi. To kuma ana zuwa jihadi, Allah da ikonsa sai aka kashe shi, ya zama ya samu shahada. To kaga wannan falala ce gagaruma. Samun shahada a wajen yaƙi babban falala ce, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a wani hadisin cewa duk mutumin da aka kashe shi a wajen jihadi don ɗaukaka addinin Allah, to daidai lokacin da jininsa na farko zai zuba a ƙasa, to a daidai wannan lokacin duka zunubansa Ubangiji Ta'ala ya gafarta masa kam, da haka an yafe masa zunubansa. A wani hadisin ma, kamar yadda Imamul Hakim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya mutu a wajen jihadi, to Allah zai ba shi ceton mutum 70 a cikin danginsa, a ce duk ya cece su su shiga gidan aljanna. Kuma a wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya mutu a wajen jihadi, to sai ya yi fatan ina ma a dawo da shi duniya domin ya sake mutuwa ta wannan hanyar jihadin, saboda irin abin da ya gani na falala. Amma duk wanda ba ta jihadi ya mutu ba, to ba zai fatan ya sake dawowa ba.
A wannan Najeriya yanzu ka mutu ai kaga ka tsira, to fatan me za ka yi ka dawo? Amma idan da ka mutu ne ta hanyar gwagwarmaya da jihadin ɗaukaka addinin Allah, to za ka yi fatan Allah ya dawo da ranka duniya don ka sake jihadin, ka sake samun shahada. Wanda wannan duk me yake nuna maka? Wannan sahabi ya samu daraja, domin gashi an kashe shi a filin yaƙi. To amma ɗaya ɗan uwansa da suka zo suka musulunta rana ɗaya, lokaci guda, shi kuma yana nan tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ci gaba da neman ilimi da ibadat da sauransu. Shi kuma sai da ya rayu bayan wancan abokinsa da ya rasu a wajen jihadi, to shi wannan sai da ya rayu tsawon shekara guda, sannan kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Kuma shi ya rasu ne ba ta hanyar jihadi ba, shi wannan nabiyin kenan. An gane ko? Shi wannan wanda baya da kazar-kazar ɗin ya rayu shekara guda bayan rasuwar abokinsa da suka musulunta tare, wanda shi abokinsa ya rasu ne a filin yaƙi, ya samu shahada. To shi ne Talha ibn Ubaidillah yake cewa bayan rasuwar wannan nabiyin wanda ya ƙara samun tsawon rai shekara guda a kan abokinsa, to ya ce ina bacci nan kawai sai Allah ya nuna min gana a ƙofar gidan aljanna. In ji Talha ibn Ubaidillah, sahabin da dama an mai bishara da gidan aljanna. Kaga manzo Allah dama in ya faɗi abu haka yake, huwa sadiqul masduq. To ya ce sai na ganna a ƙofar gidan aljanna, kuma sai na ga waɗannan bayan Allah da suka zo daga gari ɗaya, ɗan gari ɗaya, abokai suka musulunta rana ɗaya, ɗaya ya mutu a wajen jihadi, ɗaya kuma ya shekara guda bayan rasuwar wancan da ya mutu a wajen jihadi, sannan shi kuma ya rashin lafiya ya rasu. To ya ce sai na gansu su ma a ƙofar gidan aljanna. To ya ce muna tsaye a ƙofar gidan aljanna, ya ce sai na ga wani ya fito, ma'ana mala'ika ya fito daga gidan aljanna. Da ya zo sai ya kama hannun wannan da ya mutu daga baya cikin abokan nan guda biyu, wanda sai bayan da wanda ya shahada da shekara guda sannan shi ya rasu, sai ya kama hannunsa sai ya shiga da shi gidan aljanna. Ya je ya kai shi masaukinsa na gidan aljanna, ya je ya zauna. Su kuma Talha ibn Ubaidillah da wannan aboki wanda ya riga ya shahada a wajen yaƙi, su kuma suna tsaye a ƙofar gidan aljanna. To da haka da mala'ika ya ƙara fitowa sai ya zo ya kama hannun wannan da ya shahada a wajen yaƙi, sannan shi kuma ya je ya kai shi masaukinsa a gidan aljanna. Ya ce Talha ibn Ubaidillah ya ce ni kuma ina nan dai a ƙofar gidan aljanna. To sai wannan mala'ika ya fito, da ya fito sai ya ce kai kuma ba yanzu ba. An gane ko? Malamai suka ce a nan saboda kaga shi Talha bai mutu ba, kaga bayan da aka shiga aljanna ba ka mutu ba, su ko waɗancan da ba duk sun rasu. To bayan nan ko sai Talha ya farka daga baccinsa. So da ya farka daga bacci da safe sai yake gaya wa wasu daga cikin abokansa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, yake cewa da su, kai, jiya kun ji mafarkin da ne? Sai ya ba su labarin mafarkin da ya yi. Kun ga a mafarkin abin da mafarkin yake nunawa ba, wannan da ya rasu ba ta hanyar jihadi ba ya riga wanda ya rasu ta hanyar jihadi shiga gidan aljanna. Shine abin da mafarkin yake nuna. Sai da wancan ɗin ma ya je ya zauna ya huta a gidan aljanna, sannan wanda ya rasu a wajen jihadi shi kuma ya zo shiga gidan aljanna. To sahabbai ma da suka ji wannan labari na mafarki sai suka abin ya ba su mamaki ƙwarai, suka yi ta mamaki har dai daga ƙarshe aka ɗunguma aka je gurin da za a ba wa mafarkin certificate ya zama shari'a, shine wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin al'asul mafarki baya zama addini in dai ba na annabi ba ne, har sai in annabi ne ya masa stampi ya masa signing, to sannan ne zai zama addini. Da haka Talha ibn Ubaidillah da abokansa sahabbai suka je suke cewa ya Rasulullahi, kaji kaji mafarkin da Talha yi, abin yana ba muna mamakin mafarkin. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da su, min ayyi dhalika ta'jabu? Yace to wai me abun mamaki a cikin wannan mafarkin, me yake ba ku mamaki? Mafarkin Talha din cewa gashi a ƙofar aljanna, ko kuma a'a dan wannan wanda ya mutu daga baya ya riga wanda ya mutu a filin yaƙi shiga gidan aljanna, me abun mamaki a ciki? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Alaysa qad adraka ramadana ba'dahu wa sama? Yace shi wannan da ya fara shiga gidan aljanna, wanda ya rayu shekara guda bayan wancan da ya shahada, shin bai riski watan Ramadana ba a bayan rasuwar wancan da ya shahada din, kuma ya azumci watan? Qalu bala ya rasulullah. Sahabbai suka ce kware kuwa an yi haka. Kaga shi wancan da ya shahada, bayan sa wannan ya rayu shekara guda, kaga ya samu watan Ramadana a cikin ragowar rayuwarsa da ta rage shekara guda. Manzo Allah ya ce alaysa qad salla kaza wa kaza, shin ba yayi sallah iri kaza da sallah iri kaza ba? Suka ce bala ya rasulullah. Suka ce kware ko ya manzon Allah, yayi sallah iri kaza, yayi sallah iri kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fama bainahuma abadu min baini samai wal ard. Manzo Allah ya ce to darajar da ke tsakanin wancan da ya shahada da wannan da ya rayu shekara guda, ya riski Ramadana, ya yi salloli, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, to darajar da ke tsakanin su ta kai tsakanin ƙasa zuwa sama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan hadithin malamai na kawo shi wajen nuna falalar riskar Ramadana. Ka duba fa, wancan ya yi shahada a wajen yaƙi, wannan kuma ya samu tsawon ran da har ya riski watan Ramadana a shekara ɗaya da sannan daga baya ya rasu. Manzo Allah ya ce to ya fi daraja akan wanda ya shahada kamar darajar da ke tsakanin ƙasa zuwa sama. Ya yan uwa, Allah ya mana baiwa ƙwarai da gaske, ya mana falala da Allah ya raya mu muka riski wannan wata mai albarka na Ramadan. Illa abin da malamai suke jan hankalin yan uwa a daidai irin wannan gaba da ya zama yanzu azumi ya riga ya wuce, shine abin da ake cewa ma za ba da Ramadan. Wato yanzu Ramadan ya wuce, to kuma me ya rage bayan Ramadan? Kamar yadda yake sananne, shi watan Ramadana kamar wata makaranta ce aka shiga, yanzu aka gama, an yi kwas, an gama duk kwasa-kwasan da ke ciki, yanzu an karɓi certificate a hannu. Makarantar nan, a cikin abin da aka karanta, kaga akwai azumin kansa, akwai karatun Qur'ani, akwai qiyamul layli, akwai sadaka da kyauta da sauran ayyukan nagarta da zuwa sallah cikin jama'a da makamantansu. To abubuwan da aka yi, kwasa-kwasan da aka yi a watan Ramadan, to yanzu ana son yanzu kamar mutum ne ya gama makaranta, to yanzu kuma abin da ya karanta ake so a gani a ɗabi'a, wato a aikace yana aikata wannan abu. Da haka yanzu duk da Ramadan ya wuce, to ibadojin da aka kifu a kai a cikin watan Ramadan, to su ake so kuma bayan Ramadanan ya wuce ya zama mun ci gaba da ɗabbaka su. Domin dama yana daga alamar cewa mutum ya samu yardar Allah subhanahu wa ta'ala, al'amuransa sun zama karɓaɓɓu a wajen Allah, shine alhasana ba'da alhasana. Wato bayan ka yi kyakkyawan aiki, to sai kuma ka biyo wannan kyakkyawan aikin da wani kyakkyawan aiki. Kamar yadda Allah ya ce fa idza faragta fansab. Kaga fa idza faragta, idan ka gama, in ka kammala, a nan ba a ce meye aka kammala din ba, sallah ce, azumi ne, duk wani aikin alheri. Wasu malamai suka ce in ka gama aikin farilla, to farghab, to sai kuma wato ainihin fansab, ka kafu akan abin da ya shafi aikin da yake na nafila, sai shi ma ka dage akai, kamar yadda tafsiri ya zo daga Abdullahi dan Mas'ud, haka ma Abdullahi dan Abbas da wasu daga cikin magabata. Da haka alamar cewa Ramadanan ka karɓaɓɓe ne, to shine a ga kuma duk ayyukan nagarta waɗanda suke na nafilfili da shari'a ta shar'anta mana, to a ga ka biyo bayan Ramadana da su, ba a koma zuwa ga sabawa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa azumi bayan na Ramadana akwai azumin muka na nafila wanda shari'a ta shar'anta mana, wanda yin su zai ƙara wa mutum kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ayyukan lada. Misali kamar wannan watan na Shawwal, wanda shine watan da ya biyo bayan na Ramadana. In kan muka ɗauki hadithin Abu Ayyub al-Ansari wanda yana cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami dahr. Wato duk wanda ya azumin Ramadana sai kuma ya biyo bayansa da sittu Shawwal, to zai samu ladan kaman ya azumci rayuwarsa gaba ɗaya. Addahar ana nufin ma'ana rayuwarsa, shine kaman wato abin da ake nufi, kaman yadda Imam Muhammad ibn Ali ash-Shawkani cikin Nailul Awtar yake sharhi akan wannan hadisin, ya ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine ka'idar da Allah ya faɗa, ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki, to za a bashi guda 10 kwatankwacin wannan. Kaga kenan yanzu azumin Ramadana da muka yi guda 30, to in Allah zai ba mu ladan azumi, to zai rubuta mana cewa kowanne guda ɗaya guda 10 ne.
Da haka kaga 10 sau 30, ma'ana a wajen Allah yanzu wani azumin da muka yi na Ramadana, to azumin kwana 300. To kaga yanzu idan kai sittu Shawwal, shi ma kowanne ɗaya a matsayin 10 Allah zai baka, kaga zai zama 60 kenan. Kaga can ga 300, nan ga 60, kaga 360, wanda wannan shine adadin kwanakin shekara. Kaga kenan idan duk shekara kana wannan, tun ila tun daga ran da ka balaga har zuwa ran da ka mutu, to a wajen Allah a fayil ɗinka wanda za a tashe ka gobe alƙiyama a kansa shine kullum a rayuwarka ta duniya sai da kai azumi a wannan rana. A haka za ka gamu da Allah subhanahu wa ta'ala. Da kaga shi abin yana da kyau. Malamai sun tattauna game da wani ana an biyo shi bashi na Ramadana ɗin, ko saboda rashin lafiya, ko saboda tafiya, ko saboda wato ainihin mace ta yi haiza ko nifasi ko wani uzuri karɓaɓɓe a shari'a, ya zama mutum wato bai cika Ramadanansa ba. To yanzu ga sittu Shawwal ya zo, to wanne ya fi kamata mutum ya fara yi? Zai ci gaba da sittu Shawwal ne, ko kuma zai fara ramuwar azumin Ramadanan ne wanda ake bin sa? To shine malamai suka ƙara wa junansu ilimi. Kamar mazhabin mu ta Malikiya, su suna ganin cewa mutum sai ya fara yin Ramadanan da ake bin sa kafin ya yi sittu Shawwal, tunda shi wancan ya zama kamar bashi ne, kuma ake cewa mai bashi baya yin kyauta. To ana bin ka 1000, to kamata ya ka biya bashin 1000, ba ka ɗau 1000 kuma ka ba da ita sadaka ba. Ka biya bashin ya fi muhimmanci fiye da ka ba da 1000 sadaka. Da haka suke ganin bai kamata ka yi nafila ba bayan ga farilla da ake bin ka. Kuma ga hadisi wanda yake rabbani, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jiyo daga Ubangiji, yana cewa wato ainihin Allah madaukakin sarki yana cewa wato mafi soyuwar abin da Allah ya fi so wanda zai fi kusanta bayi zuwa gare shi, shi ne su aikata abin da yake farilla a kansu. An gane ko? Yin farilla ya fi sawa ka samu kusanci da Allah fiye da yin nafila. Da haka suna ganin ka fara yin azumin da ake bin ka na Ramadana, to shine aula, sannan kuma sai ka zo ka yi sittu Shawwal. Wasu kuma malaman suna ganin a'a, duk da ana bin ka Ramadana, to babu laifi ka yi sittu Shawwal ɗin, musamman ma saboda hadithin na Aisha, Allah ya kare da a gare ta, ta ce akan biyo ta azumi a Ramadana, amma ba ta samun ramawa har sai watan Shawwal ya zo, ma'ana sai watan da daga shi sai azumin shekara mai zuwa, to sannan take samu ta rama. Amma ta ce saboda hidima da take wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da haka wasu suke ganin ashe jinkirin ba zai zama laifi ba, tun daga Nana Aisha tana jinkirtawa har sai Shawwal ya zo, watan da daga shi sai Ramadana wani wata shekara wajen wata 10 zuwa 11 sannan za ta rama. To wasu suke ganin in an yi nafilar kafin daga baya a yi farillar, to wasu malamai suna ganin a babu laifi akan haka. Amma dai abin da ya fi gaskiya a biya farillar tukuna sannan a zo a yi nafila ɗin, wannan shine abin da zai fi dacewa da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma bayan azumin sittu Shawwal akwai azumi wanda ake na ayyamul biyu, wato kowanne wata kai azumci 13, 14, 15. Shi ma wannan azumin duk wanda yake yin sa zai zama a wajen Allah kullum azumi yake. Domin idan zama duk wata za ka yi azumin kwana 3, to kowanne azumi ɗaya a matsayin kwana 10 yake. Kaga shi ma kenan duk wata kana yin azumi. Ga na Litinin da Alhamis wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin Bukhari da Muslim ya kasance yana yi, har ma sahabbai suka tambaye shi me yasa yake yawan yi, ya ce saboda ran Alhamis kullum Ubangiji ta'ala yana bincika fayil ɗin bayansa, kowa a dinga bin ayyukansa a ga me ya gudanar. To ya ce na fi so a bincika aikina a lokacin ina azumi. Ran Litinin kuma manzo Allah ya ce a rana aka haife shi, kuma ya ce a rana aka fare masa wahayi. Malamai kuma suka ce a ranar ya rasu. Idan haka ake son yin azumi a ranar Litinin. To sannan kuma ga azumi wato ainihin wanda manzo Allah ya koya wa Abdullahi dan Amir dan As cewa yau yayi azumi kwana 2 sai ya huta, in yi azumi yau to kwana 2 sai ya huta. Shi ma a manzo Allah ya nuna wa Abdullahi dan Amir dan As kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito. Ga azumin Annabi Dawud, yau yayi azumi gobe ya huta, wanda a azumin nafila kakab ba wanda ya kai shi daraja. Yau azumi gobe mutum ya huta, yau ya azumi gobe ya huta. Sannan kuma ga azumi Annabi ya hana a ware ranar Juma'a kaɗai da azumi, ko kuma a ware ranar Asabar kaɗai da azumi, sai dai yawman qablahu aw yawman ba'da. Wato zaka yi azumin Alhamis da Juma'a zaka iya yi, ko kuma Juma'a da Asabar zaka iya yin wannan. Amma ka ware ranar Juma'a kaɗai ya zama ita zaka azumta, Annabi ya hana. Hadisi wanda yake na Juwairiya, Bintul Harith, Allah ya kare yadda a gare ta. Wata rana manzon Allah ya zo gidanta, ya zama yana ɗakin ta, sai ya tarar tana azumi ranar Juma'a. Ya ce, "To jiya kin yi?" Ta ce, "A." "To gobe kina da niyyar yi?" Ta ce, "A, kawai yau Juma'a nake son azumta." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "A, ba a kaɗaita ranar Juma'a da azumi. Za ka yi Alhamis Juma'a ko ki Juma'a Asabar." Haka ma ita ma Asabar an hana ita kaɗai a ware ta a ce za a yi azumi, sai dai a yi Juma'a da Asabar ko kuma a yi Asabar da Lahadi. Duk wannan Musulunci ya babu dama don mu yi azumi na nafila saboda irin ladan da ke cikin wato ainihin wannan ibada ta azumi. A wato ainihin shi yasa ake son irin wannan azumi. To haka ma kuma qiyamul layli shi ma ibada ce wanda ba sai lalle a Ramadana ba. Tahajjudi ba dole sai a Ramadana ba. Shi yasa Ubangiji Ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma ya yabi masu qiyamul layli a gurare daban-daban. Ko ya ce, innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Wato su masu takawa suna cikin aljanna, kuma akwai mare-mari na ruwa yana ta gudana a cikin aljanna, kuma za su karɓi abin da Allah ya ba su. Kamar an tambaya, "Ya Allah, wanda irin aiki suka yi?" Sai Allah ya lissafa aikinsu. Innahum kanu qabla zalika muhsinin. Kafin a je su shiga aljannar a duniya, mutanen kyautata aiki, suna kyautata aiki, mutanen kirki ne. Sannan kanu qalilan min al-layli ma yahjauna, sannan suna bacci ne kaɗan a cikin dare, ma'ana suna tashi su yi qiyamul layli. Wa bil ashari hum yastaghfiruna, a lokacin sahur kuma suna roƙon gafarar Allah. Ka kenan suna tashi su yi qiyamul layli har zuwa lokacin sahur, kuma su ta neman gafarar Allah, su yi ta addu'a suna roƙon Allah. Wal mustaghfirina bil ashar. To kaga wannan Allah ya lissafa yan aljanna, kuma ya lissafa cewa daga cikin abin da ya ba su daraja suka samu aljanna shine suna tashi suna ware wani lokaci da suka yi wato ainihin qiyamul layli. Sannan kuma haka ya ce, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmat rabbi. Wato Allah ya ce yanzu za su zama daidai ga wanda yake tashi yana bauta a wani lokaci cikin dare, sajidan wa qa'iman, yayi sujjada, yayi qiyamul layl, yahdharu al-akhirah, yana jin tsoron azabar lahira, wa yarju rahmat rabbi, kuma yana fatan samun rahmar ubangijinsa. Anan malamai suka ce ba a kawo jawabin amman ba. Wato jawabin amman din shine za su yi daidai da wanda shi baya wannan. Duk wanda yake qiyamul layli, yayi sujjada, yayi tsayuwa cikin dare, to a wajen Allah ba za su zama daidai ba da wanda kawai baccinsa yake. Shi tun daga alif na dare har ya'un ɗinsa baccinsa kawai yake. To gaskiya ba za su taɓa zama daidai da wanda yake tashi ko da minti 5 ne, minti 10 ya yi ibada cikin dare ba. Darajarsu da matsayinsu a wajen Allah ba za su zama ɗaya ba. A cikin Suratul Sajada ma da Allah yake lissafin masu takawa, ya ce tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wato su bayan Allah na ƙwarai, haƙarƙarinsu yakan yi nesa da shimfiɗarsu cikin dare. Don haka suna tashi kenan da daddare suna bautar Allah. Shi yasa qiyamul layl yana da falala, yana da daraja, yana sa haske, kamar yadda Al-Hasan al-Basri yake faɗa. Duk mai qiyamul layl, Allah zai sa haske a fuskarsa, Allah zai sa haske a cikin zuciyarsa, kuma bukatunsa za su dinga biya. Saboda shi dare, musamman lokacin da kashi 2 bisa 3 ya wuce, a hadithin Abi Hurairah muttafaqun alaihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ila sama'i dunya. Wato Allah madaukakin sarki yana sakowa zuwa saman duniyan nan, sakowar da ta dace da shi. Idan ya zama kashi 2 bisa 3 da dare ya wuce, kama ce daga ƙarfe 3 zuwa alfijir ya keto, to a lokacin Allah zai sako yana cewa man yas'aluni fa ajibu lahu, wa zai roƙe ni na amsa masa, man yastaghfiru li fa aghfiru lahu, wa zai roƙe ni gafara na gafarta masa. Haka Allah zai ta nema waye yake da buƙata, ba zai daina ba har sai alfijir ya keto. To kaga shi wanda yake tashi daidai wannan lokacin, to zai samu muwafaka. Shi yasa ma a cikin Suratul Muzammil ya ce inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Wato wasu lokuta cikin dare sun fi sawa a samu dacewa, kuma wa aqwamu qilan. Al-Hasan Basri ya ce wa aswabu qira'a. In kana so qira'ar Qur'anin ka ta dinga tafiya tartar ba tare da tangarda ba, To ka riƙa tashi cikin dare lokacin kowa ya yi bacci, to a lokacin za ka saita tilawar Alƙur'ani. Da haka wannan yana nuna mana ƙwarai da gaske ƙiyamun laili a ci gaba da yinsa, tahajjudi a ci gaba da yinsa, ba wai sai a Ramadana ba. Ko da raka'a ɗaya ce jal wutiri, to ka dinga jinkirta ta sai ƙarshen dare ka tashi ka yi, to wannan zai fi maka alkhairi ƙwarai, kuma za ka fi wato ainihin samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala da ayyukan nafila. To haka kuma a watan Ramadana nan yana daga abin da muka koya shine yawan karatun Alkur'ani mai girma. To lallai bayan azumi ma ya riga ya wuce, to mu ci gaba da karanta Alkur'ani mai girma. Shi yasa su magabata na ƙwarai, sahabbai da tabi'ai, sun kasance suna yin timetable ne, wato suna yin jadwali game da Alkur'ani. Akwai wanda zaka ga duk wata zai sauke Alkur'ani, kullum mafi kankanta ya karanta izu 2, kullum zai karanta izu 2, kullum izu 2, kaga a wata mutum ya yi izu 60. Akwai wanda zaka ga shi kuma a wato a sati 2 da yake sauka, wani a sati ɗaya, wani a kwana 3 ma sai kaga ya sauke Alkur'ani mai girma. Kai a magabata irin su Usman dan Affan ma jifa jifa, ma'ana wani lokaci bayan 'yan watanni a dare ɗaya sai ya sauke Alkur'ani a wutarinsa gaba ɗaya. To kaga shi wanda yake nuna mana a shi musulmi kullum ya zama yana da alaƙa da Alkur'ani. Kullum kana karanta abin da yake na Alkur'ani, ko da sai ka ɗauki yadda za ka iya yi, kada ka ɗebo izufai da yawa, ko da kaɗan ne. Shi yasa wani wato ainihin malami na zamani yanzu, Malam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, ake tambayarsa game da yaya ya kamata mu mu'amala da Alkur'ani mai girma. Ya ce to kamar yadda muke mu'amala da wayanmu, haka ya kamata mu dinga hulɗa da Alkur'ani. Za ga yanzu da wuya kai awa ɗaya ba tare da ka taɓa wayar ba. To ka kaddara ko da sallolin nan da muke guda biyar, yawanci an kiran sallah kafin a yi sallah za a samu wajen minti 10. To ko da wannan lokacin ka ɗau Alƙur'ani a wannan minti 10, za ga cewa za ka iya karanta wato ainihin shafi 3, shafi 4 a azahar ka yi, a la'asar, a magariba, a isha, a asuba, sai ga a rana ɗaya kullum za ka iya karanta wajen kusan izu 2 ta wannan hanyar. Da ma sai ya zama yanzu mu'amalar mu da wayanmu ta ninninka mu'amalar mu da Alƙur'ani sau 100. Dan wani fa yanzu Ramadana nan da ya riga ya wuce, to wani fa shi da Qur'ani kuma sai idan Allah ya kai mu wata shekara. Haka Qur'anin sa zai gudu gudu ba tare da ci gaba da karantawa. To kaga wannan kuskure ne babba, bai kamata musulmi ya zama yayi nesa da karanta littafin Allah subhanahu wataala. Yana da kyau ya zama ka ɗau wani wuridi da zaka dinga karantawa, wannan yawan kaiwa da kawowa tsakaninka da maganar Allah subhanahu wataala to zai dinga tasiri na samun haske a cikin zuciyarka da samun natsuwa. Musamman yawancinmu muna cikin damuwa, yawanci musamman a Najeriya, ko da komai naka yana tafiya, halin ƙasar nan an kai wa wuri kaza hari, an ka kidnapping ɗin wani, an yi kaza, an yi kaza, wani ya sace tiriliyan kaza, wani biliyan kaza. Kullum ka buɗe labari sai ka ji wani labari da zai ɓata maka rai. To babu abin da zai saita zuciyarka wallahi irin Alƙur'ani. Idan ya zama muna karanta Alƙur'ani, to wannan zai saita ya zama duk wata damuwa sai ya zama tana tafiya ba tare da wato ainihin mutum ya samu tangarɗa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadojinmu. Allah ya sa mu shiga cikin waɗanda ya yarda da su a cikin wannan wata mai.